Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na saurari bidiyon Alhaji Aminu Warkal gaba ɗaya, kuma a kodayaushe nakan yi masa uzuri, kuma ya zama dole a yi masa uzuri. Duk ƙiyayyar da kake wa mutum, wallahi sai kai masa uzuri. Wani lokacin idan ya yi wani bidiyo, abin yakan bani mamaki, na ce Aminu ne yake faɗan irin wannan kalaman? Amma wani lokaci in na tuno da depression da yake damunsa a zuciya, sai in ce zai ma iya yin fiye da haka. Abubuwa sun faru, ba za mu tuno da baya ba, amma ko maƙiyanka Alhaji Aminu ya san irin hidima da kai a Kwankwasiya. Kuma ni ina ɗaya daga cikin wanda na san dalla-dalla, littafi-littafi na dalilin barinka Kwankwasiya. Duk da wasu na cewa mukami ne, ba a yi maka appointment ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Idan kuna jin ana cewa hayaki fidda na kogo, wallahi abin da aka yi wa Aminu kenan. Hajiya Maryam Ibrahim Jan Kunne, Allah ya saka mata da alkhairi, wallahi ta iya kokarinta, wanda akan al'amarin Aminu sai da ta so ta yi bakin jini a gurin wasu. Wato kullum abin da nake faɗa shine wannan abin shi na sa a raina, kuma shine dalilin da ya sa har gobe nake sanye da wannan jar hular, kuma na tabbata ba zan taɓa barinta ba. Akwai lokacin da muke wata magana da Aminu lokacin da ya shigo Umara, shi na san zai iya tunawa. Akwai wani abu da ya bijiro muke tattaunawa, na ce masa gaskiya ba zan iya yaudarar kaina ba, domin ni na san ba zan iya barin Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Zan yi haƙuri da kowane irin wulaƙanci, zan iya haƙuri da kowane irin abu, amma yau alhamdulillahi na gode Allah, wannan haƙurin nawa ya kai ni ga nasara. A sanadin wa? Sanadin wata da kuke ganin watakila ma bata kai ba, sanadin wata da wasu suke ganin ta bata isa ba, Maryam Abubakar Jan Kunne, Allah ya saka mata da alkhairi. Maryam bata san irin gudunmawa da na bayar a Kwankwasiya ba. Maryam bata san da ba sai bayan an kafa gwamnati, ni ne ma dai na santa. Kuma ina ji Aminu Warkal shine wanda ma a sanadinsa muka fara mu'amala da Hajiya Maryam Abubakar Jan Kunne. Bana so na tsawaita magana, kuma bana so na je wani guri da bai kamata na je ba, domin duk abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce. Aminu dai ya riga ya tafi APC. A kalamansa wannan bidiyon ina so kowa ya je ya ƙara saurara daga farko har ƙarshe, za ku fuskanci depression a tare da shi. Mutum ne ya yi wata hidima, ya yi wani al'amari wanda yake ganin cewar ya kamata a duba al'amarinsa, kowace iriyar rigima ce ta shiga tsakaninsa da wasu, ya kamata a yi masa adalci, a duba menene ainihin abin da yake faruwa, ba a ɗauki wani ɓangare a ba wani ɓangare ba. Abubuwa sun faru, su da muke ganin sun yi kuskure, Allah ya yafe musu. Kai kuma da Allah ya kabar Kwankwasiya, Allah ya sa inda ka je zai maka alkhairi, mu ma inda muke ya zame mana alkhairi. Amma ba na iya yi wa Aminu raddi, ba na iya wa Aminu wato raddi irin na siyasa, saboda me? Dalili guda uku. Na farko, akwai mutuntawa, darajawa da sanin ya kamata a tsakanina da shi. Na biyu, na san dalili falle-falle, shafi-shafi da ya sa Aminu ya ba Kwankwasiya. Abu na uku shine yana ganin can shine mafita a gare shi, domin kullum yana faɗa ita siyasa a duniya ake amfana da ita, ba sai an je lahira ba. To wataƙila can su ne masa abin da ya dace, dole zai kare muradansu. Amma kalamansa, kowa ya san kalaman Aminu na yanzu a social media ba irin na da ba ne ba. Aminu ya juye. Duk lokacin da masoyi ya yunkuri akan wani al'amari aka ga za a iya rasa shi, ni ina ganin yana da kyau a zauna da shi a san meye matsalarsa, domin a wallahi duk inda Aminu zai je a siyasa, wallahi duk inda zai je, wallahi zaman haƙuri yake. Kuma ni ne rantsuwa, Aminu in zai iya fitowa ya rantsuwa irin ta, wallahi billahi har gobe Aminu yana son Kwankwaso. Dole ce ta sa ya tafi, dole ce ta sa ta iya tafi. Kuma ina jan hankalin yan uwanmu yan Kwankwasiya, mu sani yau idan kai kana ganin kana can sama, to mu da muke hidimtawa ake ganin kamar mu ne a ƙasa. Ku sani cewar mu ɗin nan dai mu muke yi yaƙi, muke duk abin da zamu wajen kare daraja da mutunci na Kwankwasiya.
Aminu, ina maka fatan alkhairi, kuma ina ƙara jaddadawa ni siyasa.